Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon irin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke samu gurin kama muggan 'yan ta'adda da kuma masu safaran muggan makamai. A kuma zalika dai, kamar yadda kuke ganin wannan ɗan kyamuraren nan dai, to a taƙaice dai shine da yake kai wa kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji da Halilu Sububu da kuma Dogo Gide makamai. Kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyon, duk dai za ku ji irin kalamai da yake furtawa da bakin sa irin lokacin da yake kai musu safaran muggan makamai da kuma wasu jami'an tsaro. Duk dai sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon har ƙarshe. Ha kuma zalika dai, wannan dai da kuke kallo shine shi dai da matarsa da kuma ɗarsa da kuma 'yar tasu karama. Duk dai su ma dai suna haɗa baki ne da 'yan bindiga suna musu safarar muggan makamai. Amma ma sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, dan Allah za dai mu so da kuma na sharing. Sannan kuma idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Lalle ni an kama ni a garin Gada da bindigogi guda biyu da ammunition 960.
Ammunition nawa?
960 ga sunan. Su aka kama da su, abinda nika so su san naira dubu dubu. Ni shigo nan 1,000 da naira ɗari ɗari nika saida su. Sannan wannan 650 nika sayo ta, ni shigo nan 700 nika saida ta. Wannan 900 duna nika sayo ta, ni shigo nan abun nika saida ta miliyan 1. Hakan nika saida ta. Sannan akwai can masu gidana wanda yanzu nika zuwa an so wajen su. Suna da wata mota, wata jeep, wata baka haka. Ai wani wuri da za a aje su a baza su, kamar waɗannan bindigogi ana iya jera ƙwara 70 ko 60 haka, sai a jera su, mutum bai gane, sai a rufe. Wannan shi ko akwai wurin sa su kamar 6,000, 7,000. Su ma duk inda za su sa wata mota ce faƙa, mutum bai gane. Akwai Ɗari, akwai Hashimu, akwai Muhammadu.
Su 'yan ina ne?
Su ɗan Nijar ne. Sannan wanda koya min shi sana'at Muhammadu ne, amma mota buge shi ya mutu.
Shekara nawa kana sana'ar nan?
Shekara 3 ina sana'a. Amma aƙalla bindigogin da na saida, na saida 350 bindigogi ɗaya. To waɗannan sun ko ban san su ma aƙalla na saida 10,000 su ko ammunition. Su ma don ana sayan su da yawa. Nan taho akwai waɗanda za a kai ma da yawa. Akwai Kacalla Halilu, akwai Turji, sannan muna da akwai wani direba wanda ni gani shi ko wata mota, wata Golf fara haka. Ita mota sai in ya taho sai ya sawa kaki, amma da ni tambaye ce to wanga kaki, ya ce shi soja ne.
Amma ka tabbatar soja ne?
To ni ban yi karatu wanda zan gane, don ban gane abun da zan gane na karanta wanda zai ce ya yi min turanci ko wani abu ban gane. Amma ya sa kaki, ya sa komi, amma kuma mu yawanci ɓarayi muna sa kaki. Amma ni abun da ni ɗau hannu kuma ya sa kaki muka biyo ga gate ba a tare shi, sai dai a sara mashi. To kaga mutum bai a gane ta haka. Shi sojan muka taho yana ɗaukowa, kaga mun ka shigo can ba Kacalla Halilu, Turji, sannan muto nan ana kama Dogo Gide, ana kama shi Ƙawaje, sannan ana kama su waɗanga su ko su Ɗan Gaske. Ɗan Gaske na sai dan mai AK guda 10. Ɗan Muhammad na sai dan mai guda 10. Sayyadi na sai dan mai guda 10. Basullibe na sai dan mai guda 10. Sannan akwai wasu waɗanda an kai magana su ko AK guda 10 waɗanda za a ɗaukowa da wajen Tegina zuwa Bunza. Da soja zan sa, sai motar soja ta lalace, shi wannan wanda ka ce a soja ne, sai an ka kira wani, sai an ka sa, sai ya kai su guda 10 an ka kai su.
Amma sana'an ga da kake yi na bindiga da alsashi, me ake yi da su an kawo su nan ƙasar Najeriya?
An ka shigo da su waɗannan, ana fashi da su, ana kore shanu da su, ana ƙona garuruwa da su, ana kashe mutane su.
Bayan kai akwai wasu masu halaka da masu sai da bindigogi da Suke kawowa nan Najeriya da ka sani?
Eh, gaskiya waɗannan duk ba waye su ba, don ni ɗaya ka zuwa can in amso, amma duk wanda ka zuwa can gaskiya ba wanda ne waya, ba wanda ni sani.
Masu sauraro, kun dai ji irin jawabai daga bakin wannan da jami'an tsaro suka samu nasarar kamawa. Kun dai gan shi ne gashi ɗan ɗan kyamurarre. Masu sauraro, kuna masa ganin bai fi ma ku dalla masa mari ko kuma bai fi kumare shi ku jance ya mutu ba, amma dai kun ji shine da yake safaran muggan makamai ga manya-manyan 'yan ta'adda irin su Bello Turji, Halilu Sububu da Dogo Gide. Kuma kun dai ji irin yadda ya bayyana irin yadda yake sai da makamai, kuma kun ji irin yadda yake sai da harshashai a duk guda ɗaya kan ₦1000. Kuma kazalika dai kun dai ji irin wasu bayanai da ya bayar akan cewa yana da haɗaka da wasu soja da suke gudanar da wannan mummunar ɗanyen aika-aika. Shin masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wannan? Don fa tabbas za mu ce wannan ya riga da ya zama mugun iri. Shin ana ku tunanin wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka akan sa? Haka kuma zalika dai jami'an 'yan sanda sun yi nasarar cafke wani magidanci da matarsa ɗauke da 'yar ƙaramar yarinya 'yar tasu da suke ƙoƙarin kai wa 'yan bindiga harsasai a cikin daji. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen ƙaramar hukumar Anka ta samu nasarar cafke wasu ma'aurata da ake zargin 'yan bindiga ne ko kuma suna da alaƙa da 'yan bindigar, da kuma wasu mutane biyu ɗauke da harsasai guda 441 da ke da niyyar kaiwa 'yan bindiga a yankin na Anka. Wurin da ake zargin su ne Mamuda Makarari da matarsa Kulwa Mamuda, wanda ke goye da ƙaramar yarinyar ta tare da wasu 'yan mata biyu, Maryam Sani da kuma Amina Jiji, a sa'ad da suke kan hanyar su ta zuwa sansanin 'yan bindigan a cikin dajin Makakari. Rahoton sun bayyana cewa waɗanda ake zargin suna hanyar su ne ta kaiwa wani ɗan bindiga da ke cikin dajin na Mamakari harsashin bindiga ne lokacin da aka kama su. Ƙaramar hukumar Anka dai ta kasance wani wuri da 'yan fashi ke yawan kai har-hare akai-akai, sannan yankin ya yi ƙaurin suna wurin tara yawan dabbobin 'yan bindiga cike da dabar waɗanda ke da alaƙa da Kacalla Halilu Sububu, wato kasumin ɗan bindigan da aka kashe a kwanan nan. Kazalika akwai wuraren haƙar ma'adanai mallakin 'yan bindigar duk a cikin wannan yanki ta Makarari da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar ta Zamfara. Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa daga Gusau aka aike da lambar wayar da ɗan aiken da kuma ta wanda zai amshi saƙon, lamarin da ya nuna cewa suna shiga tsakani a harkar cinikin makamai. Yanzu haka dai hukumomi na ci gaba da gudanar da bincike, amma ba su kai ga fitar da wani bayani ba a hukumance, da kuma wasu cikakkun rahotanni da dai jami'an tsaron suka ci gaba da samu a daidai lokacin da suke gudanar. Jami'an dai a cikin 'yan kwanakin nan tabbas dai suna ci gaba ne da kama, suna ci gaba da samun nasarori daban-daban, musamman ma dai akan masu taimaka 'yan ta'adda da kuma su kara kansu 'yan tada kayan bayar. Don fa tabbas yanzu dai 'yan bindiga abubuwan nasu dai ya fara wuce gona da iri, yayin da dai jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya su ma dai suka shirya tsaf domin tabbatar da arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma Najeriya an zauna shiru. Haka kuma zalika dai in kuma mu koma can jihar Kano Dabo a ƙasar ta Najeriya, inda dai wani matashi ya dai kashe budurwar da zai aura a cikin jihar Kano Daban. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Kano ta cafke wani matashi mai suna Abubakar Kurna bisa zargin sa da kashe budurwa da zai aura wadda ake kira da suna Naja'atu Ahmad. 'Yan sandan sun gurfanar da wanda ake zargin ne a gaban kotun majistare mai zama a Noman Land da ke karamar hukumar Fagge a cikin birnin jihar Kano Dabo. Idan jaridu sun rawaito, alkalin kotun mai shari'a Huda Haruna ya ba da umarnin a tsare Abubakar a gidan gyaran hali zuwa ranar 21 ga watan Nuwamba. Alkalin ya ɗauki wannan mataki ne saboda kotun bata ba da hurumin sauraron shari'a mai girma irin wannan ba. A wata ƙarar kuma kotun ta yanke wasu mutum biyu hukuncin ɗaurin shekaru 6 a gidan gyaran hali bisa kama su da laifin sayar da makamai ba bisa ƙa'ida ba. Mai shari'a Hajara Shafi'u Hamza da ta jagoranci shari'a ta ɗaure su a gidan yari na shekara 6 bisa laifin sata da sayar da bindiga ƙirar AK. Tun farko dai an gurfanar da Murya Modelo da Ejike Igwe bisa tuhume-tuhume uku da suka hada da haɗa baki da mallaka da kuma sayar da bindiga ta haramtacciyar hanya. Bayan gamsuwa da hujjojin masu gabatar da ƙara, kotun ta ɗaure su shekara 6 a gidan maza, amma ta ba kowanne ɗaya zaɓin biyan taron naira 50,000 50,000. Wanda dai ake ganin cewa tabbas bai kamata a ce cewa in an kama mutum da ta'addanci a dinga ce za a ba da belinsa ba. A halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya ne da yake ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su irin abubuwan da ke ci gaba da ƙara faruwa da kuma abubuwan da ke ci gaba da ƙara addabar irin abubuwan da ke ƙara addabar ƙasar ta Najeriya. A kuma zalika dai gwamnatin jihar Kano Dabo ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf ya yi bayani kan waɗanda ambaliyar ruwa ta rusa musu gidaje a Kano. Gwamna Abba Kabir ya ce gwamnatinsa za ta samar musu da gidaje da za su ci gaba da zama a jihar.
Daraktan yaɗa labaran gwamnatin Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya wallafa labarin a shafinsa na Facebook. Gwamnatin Kano ƙarƙashin Abba Kabiru Yusuf ta alƙawarin gina gidaje kyauta ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a dukkan ƙananan hukumomi. Gwamnan Abba Kabiru Yusuf ya tabbatar da lamarin a yayin wani zaman majalisar zartarwa a jihar Kano. Gwamnan Abba Kabiru Yusuf ya ƙara tabbatar da cewa bayan maganar gina gidaje za a samar da abinci ga waɗanda abin ya shafa. Gwamnati ta ce hakan na cikin ƙoƙarin da take wajen ganin ta rage raɗaɗin talauci da damuwa ga al'ummar. Gwamnatin Kano ta ce za ta samar da kayan makaranta ga dukkan 'yan aji ɗaya a makarantun firamare na jihar Kano. Bayan haka ta ce akwai shirin samar da kujeru guda 220,000 a makarantun jihar yayin da aka fara sabon zangon karatu. Wanda dai halin da ake ciki dai gwamnatin Kano ta bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta inganta karatun ɗalibanta da kuma ta samar da abubuwa na more rayuwa a cikin garin a cikin birnin na jihar Kano Dabo da kuma kewayenta. Wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai can garin na Maiduguri har yanzu dai suna ci gaba ne da fama da zama a cikin ambaliyar ruwa duk da irin tarin taimako da kuma gudumawa da gwamnatin jihar Maiduguri ke ci gaba da samu. Amma har yanzu dai akwai al'umma da dama da suke ci gaba da korafi akan cewa ana ta ba da tallafi, amma su kuma har yanzu dai tallafin ne bai kai ga zuwa gare su ba. Inda dai manyan mutane ne da ke ci gaba da zuwa ziyara na wannan jaje a cikin garin na Maiduguri. Haka kuma zalika dai hukumomin jami'ar na Maiduguri, hukumomin gudanarwa ta jami'ar Maiduguri da ke jihar Borno ta naɗa sabon shugabanta. An naɗa Farfesa Muhammad Laminu Mele a matsayin shugaban jami'ar da ke arewa maso gabas. Wannan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da magatakardan jami'ar Ahmad Lawan ya fitar a jiya Laraba 18 ga watan Satumban shekara ta 2024, kamar yadda gidan jaridu suka bayyana. Sanarwar ta ce naɗin zai fara aiki nan take, inda ta ce an bi dukkan ƙa'idoji kafin naɗa farfesan kamar yadda gidan jaridar Leadership ta wallafa. Ahmad Lawan ya ce Farfesa Mele ya cancanci wannan mukami saboda ƙwarewarsa. Farfesa Mele ɗan asalin ƙaramar hukumar Mafani a jihar Borno, wanda ke da mata da kuma yara da dama. Mele ya shafa shekaru 20 yana koyarwa da bincike da hidima ga al'umma domin ci gabansu. Kafin riƙe wannan mukami, Mele ya riƙe muƙaddashin shugaban jami'ar da kuma mataimakin shugabanta a ɓangaren gudanarwa. Har ila Farfesa Mele ya kasance ƙwararre a fannin yaren Turanci wanda ya shafe shekaru da dama a tsangayar koyar da harsuna. Sanarwar ta taya Farfesa Mele murnar samun wannan matsayi mai daraja, inda ta yi masa addu'ar fatan alheri da aiwatar da aikinsa a cikin nasara. Ba kuma ta ba dai a wannan ambaliyar ruwan da ya faru a Maiduguri dai ya sa aka kulle wato makaranta na Unimaid, aka bayyana kan cewa sai lokacin da sai abin da hali yayi kafin nan dai za a buɗe makarantar. To yanzu dai an naɗa sabon farfesa a makarantar. Yanzu dai halin da ake ciki dai ambaliyar ruwa a Maiduguri a wasu ɓangarorin dai ya fara janyewa, inda dubbannin al'umma dai har yanzu dai wasu da dama dai suna cikin wani hali, inda da dama dai suke buƙatar ɗauki da kuma tallafi duk da irin maƙudan kuɗaɗe da gwamnati da kuma manya-manyan 'yan siyasa tare da manyan sarakuna da kuma masu hannu da shuni a ƙasar ta Najeriya suke kai ziyara zuwa Maiduguri tare da ba wa gwamnati tallafin wa'innan maƙudan miliyoyin kuɗaɗe. Miliyan 10 ne, 50 ne, miliyan 100, miliyan 200, biliyan, biliyan 3, miliyan 1000, duk dai gwamnatin Maiduguri ta samu maƙudan kuɗaɗe. Shi yasa wasu suke fatan cewa Allah sa gwamnan Maiduguri Baba Gana Zulum su yi amfani da wannan kuɗin domin jin kan al'umma, tunda dai dama dalilin da yasa aka ba da kuɗin ne saboda a jikan al'umma da ibtila'in ruwan ya zo ya shafa.